Abubuwa guda huɗu da ya kamata mu san su dangane da wannan wata da muke ciki, wanda ya kama wato watan Sha'abana kenan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan feji namu na Nahjul Hamid. Da farko, abu na farko, shi watan Sha'ban shine wata na takwas daga cikin watannin hijira. Watan Sha'ban yana zuwa tsakanin watan Ramadan da watan Rajab, ma'ana daga Rajab sai Sha'ban sai Ramadan, kamar yadda aka sani. Me yasa ake ce masa watan Sha'ban? To, an ambace shi da wannan suna ne domin Larabawa suna ɗaiɗaita a wannan wata, ba don komai ba don neman ruwa. A wannan lokacin kowa yana kama hanya, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, an fita neman ruwa. To shine ake ce masa watan Sha'ban, watan ɗaiɗaituwa, wato wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Wasu suka ce ta nan ya samo sunan a wannan wata. Saboda haka yana da falaloli, wato a cikin watanni yana da falala. Mun riga mun sani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita shashin zamanai akan wasu zamanan da wasu keɓance-keɓance. Daga irin zamanai da Allah ya fifita, misali watan Ramadan, irin su goman ƙarshe na watan Ramadan, irin su Lailatul Qadri da shauransu. To shi ma wannan wata na Ramadan, ai na Sha'ban, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita shi da abubuwa da dama. Na farko dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan azumi a cikinsa. A ruwayan Ummul Mu'minin Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin azumin nafila a watan Sha'bana fiye da kowane wata, yana yi da yawa fiye da kowane wata. Akwai wani hadisin da ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haɗe shi da Ramadanu. Abu na biyu shine ana ɗaukaka aikin shekara zuwa ga Allah a wannan wata. Mun sani cewa duk Litinin da Alhamis ana ɗaukaka aikin bayi, to shi kuma wato watan Sha'abana shi kuma aikin shekara ake ɗaukaka zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Walidhalika Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan azumi a cikin sa, domin an tambaye shi me yasa yake yawan azumi a ciki, ya ce wata ne da mutane suke rafkana ga barinsa tsakanin Rajab da Ramadan. Rajab yana cikin watanni masu alfarma, mutane suna ganin yana da alfarma, don haka sai su mai da hammarsu wajen ibada a cikinsa. Saboda haka shi kuma Sha'aban sai su ga ai baya cikin watanni masu alfarma kuma yayi kusa da Ramadan, don haka bari mu bari Ramadan ya zo sai mu abu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan haka shi yake yawan azumi a cikinsa. Yace kuma wata ne da ake ɗaukaka aiki zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yace ina so aiki na ya ɗaga shi ina mai azumi. Saboda haka da aiki na halitta kaf ana ɗagawa Allah a watan Sha'aban, sai aikin mutum biyu, mushriki da kuma masu gaba. Wannan ba a ɗaga aikin su har sai sun shirya. To wannan kenan. Abu na gaba da za mu sani shine wato wasu abubuwa da suka faru a cikin watan Sha'aban. Wasu abubuwa da suka faru a cikin watan Sha'aban, muhimman abubuwa na tarihi. A wannan irin wannan watan na Sha'aban, shekara 1444 da suka wuce, aka haifi Abdullahi bin Zubair, Allah ya ƙara masa yadda, a watan Sha'aban. Bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wato farkon wanda aka fara haifa a Madina daga cikin muhajirun wanda suka hijira shine Abdullahi bin Zubair. Daga matarsa, shi Zubair ɗan Awwam mahaifin Abdullahi ɗin, daga matarsa wato Sayyidatina Asma'u yar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya. Haihuwar wannan sahabi Sayyidina Abdullahi bin Zubair ta faranta ran muminai mutuƙa da gaske. Me yasa? Haihuwa ce ba ɗaya da irin shauran haihuwoyi ba. Me yasa ta zama daban? Saboda sun yi hijira, sahabbai, manzo Allah sallallahu da sahabbai sun yi hijira sun koma Madina.
To sai mushrikai suke cewa ai Yahuda za su yi musu sihiri, ai ba za su ƙara haihuwa ba, ai ba za su ƙara haihuwa ba. To ka wannan haihuwa da aka yi, muminai sun yi murna da ita cewan mushrikai abin da suke faɗa ƙarya ne. Kuma a wannan wata dai na Sha'ban shi kuma aka samu farkon wanda ya fara wafati daga cikin wanda suka yi hijira, shine Sayyidina Usmanu bin Maz'un, Allah ya ƙara masa yadda. A irin wannan wata na Sha'ban aka samu wato Kiristoci sun ƙwace wato Baitul Maqdisi shekara ta 492, 23 ga watan Sha'ban shekara ta 492, suka kashe musulmi mutum 70 a rana ɗaya. A irin wannan ne dai aka ‘yanto garin Himsa daga hannun Kiristoci a hannun babban jarumin mujahidin na musulunci, wato Salahuddin al-Ayubi, Allah ya ƙara masa yadda. Ya karɓe ta daga hannun Kiristoci, aka ‘yanto ta a shekara ta 559 a cikin shi wannan wata ɗin. Sannan wannan ta bashi dama ya samu saiɗara, ya samu wato ya yi dominating a mafi yawan garin Sham da a ƙarƙashinsa yake. Saboda haka wannan shine wato wasu abubuwa na tarihi da suka faru a wannan wata na Sha'bana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Sannan kada a manta a cikinsa akwai daren nisfu Sha'ban, wanda shi ma akwai hadisai, ko da yake malamai suna da maganganu akan hadisan da suka yi magana akan fada'il na wannan dare na Sha'ban, wanda wasu daga cikin malamai suna cewa fiha yufraqu kullu amrin Hakim ɗin nan amran min indina, a watan Sha'ban ne ake rarraba arziki, ake komai. Saboda haka ran dare Lailatul Qadr kuma ake approving ɗin abubuwan duk da aka shirya na shekara. Saboda haka yana da falala wannan dare na nisfu Sha'ban. Akwai hadisai da suka zo kan batun yin azumtar wunin da tsayewa daren, duk da malamai wasu suna ganin cewa ba su inganta ba, amma dai tunda ababi ne na fada'ilul a'mali, duba da umumin hadisai wanda suka ba da falalan yin wasu ibadu da nafilfilu, to mutum zai iya istikdamin wayannan yayi wato ibadunsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Sannan abu na gaba da za mu fahimta shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Sha'ban ɗin ya raba kada a dinga yin azumi. To amma wannan ana hana wanda zai ƙirƙiri azumin na nafila bayan Sha'ban ya raba. Amma wanda yake azumin Litinin da Alhamis zai iya yin abinsa ko da Sha'bana ya raba. Wanda yake azumi na ramuwa zai iya yin azuminsa ko da Sha'bana ya raba. Wanda yayi wani azumi na bakance zai iya yin azuminsa ko da Sha'bana ya raba. Saboda haka to da shauran dukkan azumummukan wanda ba ƙirƙiran su zaka yi ba, a lokacin zaka yi, ko mai azumin wata kwana 3 a duk wata da shauransu, duka za su iya yin azumin su in mutum ya saba. Abinda ba a so, ba ka azumi haka kawai kuma sai bayan Sha'bana ya raba sai ka ƙirƙiri yin azumi, wannan shine ba a so. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wassalam.